A fitar da zakan fidda kai shi ma yana cikin waɗannan kwanaki guda 10 masu alfarma waɗanda aka fi matsawa akan cewa a dace da daren Lailatul Qadri. A ƙarshen watan Ramadana akwai fitar da zakka na fidda kai. Abdullahi al-Abbas radiyallahu anhuma ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakan fidda kai akan musulmai domin ya zama wato tsarkakewa ga kurakurai da suka yi na azumi, irin maganganu da mutum yake yi na subul da baka, mutum ya wata magana da bata dace ba, ko mutum ya wani kallo wanda bai dace ba. Ba a rasa mutum da irin waɗannan kurakurai domin a samu sauƙi, a samu kaɗe ƙura daga azumin da mutum ya yi. Ana son a kaɗe masa ƙura, a kaɗe masa dukkan wani laifi da zai hana azuminsa cika. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka fitar da zakan fidda kai, to za a yi maka wannan, za a karkade maka ƙurarka na kurakurai da kai wajen maganganun da ba su kamata ba, za a kaɗe maka ƙurarka wajen kankare maka kurakurai da kai na wasu kallace-kallace da ba su kamata ba. Sannan abu na biyu, amfanin zakan fidda kai shine sama ma miskinai abinci. Ba a so a ranar sallah ya zamanto mutane suna dafa abinci suna murnan sallah, su kuma miskinai ba su da abin da za su ci. To kasancewar musulunci addini na 'yan uwantaka, to ake so a taimaka ma na ƙasa waɗanda suke wato ba za su iya, ba su da abin da za su ci. Idan aka ba su, to kaga su ma za su yi girki kenan. Wannan hadisi ne wanda Imamu Bukhari da Muslim wato suka fito da shi. A hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya dada su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakkan fidda kai, wato sa'i guda na dabino ko sa'i guda na alkama, na sa'i guda na sha'ir, daga wato akan kowane bawa da kowane ɗa da kowane namiji da kowace mace. Wato kowane mutum guda ɗaya sa'i guda zai bayar, wato mudunnabi guda huɗu kenan a madadin kowane mutum ɗaya. Wannan hadisi ne wanda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi. Gwargwadon adadin mutanen da kake da su, gwargwadon abin da za ka fitar kenan. Kowane mutum ɗaya za ka fitar masa da sa'i guda. Ba bambanci tsakanin babba da ƙarami, ba bambanci tsakanin mace da namiji, ba bambanci tsakanin ɗa da bawa. Duk wanda yake a ƙarƙashinka, a gidanka yake cin abinci, to ya cancanci a fitar masa da zakan fidda kai.
Abu na biyu shi wato shine bayar da mai. Abu na ɗaya a ƙarƙashin zakatul fitri shine bayar da mai kyau. Duk abin da zaka bayar da sunan sadaka, wato ka fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala, ana son ka ba da mai kyau. Allah baya son ka ce ga sadaka kuma ka ba shi abu mara kyau. Allah maɗaukaki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ciyar daga mai kyau cikin abin da kuka tsoruruta, kuka yi sana'a ko kuka yi kasuwanci ko kuka yi wani aiki kuka samu. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da abin da kuka yi noma Allah ya fitar muku da shi daga ƙasa, to shi ma in za ku ba da zakka ko za ku ba da sadaka, ku ba da mai kyau. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kar ka ɗauko mara kyau daga cikin abin da ka samu, kar ka ɗauko abu mara kyau daga cikin abin da ka noma ka ce shi ne za ka ba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa lastum bi akhidhihi illa an tughmidu fihi. Wanda kuma abun inda kai ne za a baiwa, to za ka karɓa ne da ɓacin rai. Abin da kai in za a baka ba za ka karɓe shi da farin ciki ba, za ka karɓe shi da ɓacin rai, kana mita, kuma a ce shi ne za ka ɗauka ka ba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ya ce a ba da sadaka ba wai don yana da buƙata ba ne, ya ce a'a, wa alamu annallaha ghaniyun hamid. Ku sani fa ba buƙata ce ta Allah ya ce a yi sadaka ba, baya bukatan komai. Abin da yake buƙata shine ga za ka yi saboda shi, za ka girmama abin da za ka bayar saboda shi, shi ne abin da Allah ke dubawa. Amma shi Allah a wadace yake, kuma idan ka yi saboda shi ka yi mai kyau, to zai gode maka. Ma'anan zai gode maka, zai maka sakayya mai kyau, zai maka sakayya mai kyau. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu attaqwa minkum. Da za mu yi layya, Allah madaukake ce ba da nama za ka burge shi ba, ba da jinin dabba ka za ka burge shi ba, da kyakkyawan niyyar ka za ka burge shi. Allah ya ga cewa saboda wa kai, menene kyan dabbar da ka gabatar saboda shi, abin da yake dubawa kenan. Wannan aya ce ta 267 a cikin Suratul Baqara. Saboda haka a ƙarƙashin zakatul fitri, abu na ɗaya shine wannan: idan za ka bayar, ka ba da mai kyau. Mutane da dama sukan je su nemi abinci mara kyau wanda su ba sa ma cin irin abincin. Wani ma ya daɗe bai ga irin wannan abincin ba, amma sai ya je yana nema saboda yana da araha, kar ya kashe kuɗi da yawa akan abin da zai ba ma Allah subhanahu wata'ala. Wannan ba daidai ba ne. Ana son za ka ba da zakka, za ka ba da zakan fidda kai, za ka ba da sadaka, ya zama min ausati ma tut'imuna bihi ahalikum, daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku. Kana cin shinkafa, kuna cin masara, kuna cin dawa, Kuna cin gero, duk abin sai a duba na tsakiya, sai a ɗauka sai a bayar. Idan kana so ka kyautata, to sai ka ɗauko wani saman gaba ɗaya. Shinkafa ita ce mafi girman abin da ake dafawa a gida na an ƙure abinci. Don ka ba da irin wannan, to kai ma Allah zai ƙara maka lada akan ladan da yake bayarwa. Idan kuma masara zama ita ce madaidaiciyar abin da ake ci, to a nan ake so ka kula, baka ba da abin da ke can sama ba, kar kuma ka sauko ƙasa ka je kana neman maiwa, kana neman gero, kana neman garin kwaki, domin saboda Allah za ka baiwa, baka ɗauki abin da za ka ba ma Allah da daraja ba. ‘Yan uwa masu girma, duk sadakar da za ka yi saboda Allah, ana son ka ɗauke ta da daraja. Ko kuɗi ne da za ka sa fi sabilillahi a cikin kwandon masallaci ko a cikin kwanon mai bara, an dai fi sabilillahi ne, to ka tabbatar da ka ba da mai kyau. Wani sai ya duba ya gaggen kuɗi, ya je sayayya ba a karɓa ba, sai ce af, barin je da shi masallaci an bayar fi sabilillahi. Idan ma bata shiga ba, a jefar. Wannan wasa ne da ganin girman Allah. Duk wanda yake irin wannan bai ga bai hararo girman Allah subhanahu wata'ala. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su hararo girman Allah yanda ya kamata su ga girman Allah ba. Abu na biyu a ƙarƙashin zakatul fitri shine gwargwadon abin da ake bayarwa. Ana ba da sa'i ne, wato mudunnabi guda 4 shine sa'i guda ɗaya. Wannan shine abin da ake bayarwa na zakan fidda kai. Ɗan uwa masu girma.